Muna so a yi mana ƙarin bayani ya ake yin niyyar wankan shiga takaba. Ai babu wani wanka na musamman sunansa wankan shiga takaba. Ita fa takaba abu huɗu ne. Abu huɗu ne takaba. Duk wanda ba huɗun nan ba, to ƙari ne, ko dai al'ada ce ta ƙara, ko surkulle ne ya ƙara, ko kuma son zuciya ne da al'ada ta ƙara. Huɗu ne kaɗai. Wacce mijinta ya rasu, Allah ya bayani: Wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Za su jira wata 4 da kwana 10 idan babu ciki. Inda ciki, zuwa haihuwa ta gama takaba. In ba ciki, sai ta wata 4 da kwana 10. Wannan mudda ce ta lokaci. To a wannan wata 4 da kwana 10n, ba wanda zai zo ya ce zai aure ta. Su ƙulla alkawari, hajiya, ashe alhaji ya mutu, to Allah ji kansa, Allah ya yafe masa, ina ciki. Ki min alkawari in kin gama takaba ni za ki aura. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya hana ka zo ka ƙulla yarjejeniya da ita ko da waliyinta akan zaka aure ta bayan ta gama takaba. Amma in kana da shagube da jirwaye mai kama da wanka wanda za ta ɗauki haske cewa kana ciki, misali an yi rasuwa da kwana 2, sai ka sai buhun shinkafa, katan ɗin taliya, makaroni, kaji, wane ne, ka je ka yi gaisuwa, ka ajiye. Bayan sati 2 ka sake kawo irin wannan, bayan wata ka sake kawo irin wannan, ka aiko da wasu atamfofi, ai ko baka ce komai ba, an san da ba dangin iya ba dangin baba, a ga kana wannan hidima, ai ba sai ka ce komai ba. Kaga wannan jirwaye ne mai kama da wanka a aikace. Kuma za ka iya yin na faɗa, ka Allah sarki, wane da ya rasu, Allah ji kansa, ka amma dai Allah ya baki wani mutumin kirki bayan kin gama takaba. Eh, dan wallahi bai kamata a ce kin faɗa hannun mutumin banza ba. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala. To wannan ba a yi. To tunda ba za ta yi aure ba kuma sai ta wata kwana 10, to kaga batun sa turare da kwalliya da kitso da sa duk abin da ake wa miji, su ƙunshi, su fulawoyi, su da to ke da ba aure zaki me kawo waɗannan kwalliya? Sai dai ta yi tsafta, ba maganan kwalliya. Sai fita. Fita in ba larura ba. Don wata za yanzu da ake aiki ɗin nan na mata, sai ga mace tana aiki, aikin gwamnati take, mijinta ya rasu, kuma dama ita ce ma take kawo abin da za a cika a cefanen. To wasu ma'aikatan sukan ba mace wannan dama na takaba, wasu kuma ba sa bayarwa. To kaga a nan malamai suka ce lalle ta fita ta je ta nemo abin da za ta ci, tunda ta zauna a gida wata da kwana 10 mutuwa za ta yi. Dama ba a ce ta zauna don ta mutu ba, bai bar abinci ba, ba wanda zai bata abinci, ma'aikatar ta za su kore ta, ko kuma asibiti ya taso. Amma su biki, su wani abu duk da bai zama dole ba, duk a aje shi. Shi kenan fa takabar. Kwalliya a aje ta da su kayan kanshi, kwalliya sai dai tsafta. Kada wani ya zo ya sarraha mata zai aure ta. Kada ta fita sai da larura mai ƙarfi, kuma ta jira wata 4 da kwana 10. Amma batun ya ake shiga takaba, wani irin kaya za ta sa, a ɗaki za ta zauna, da ɗan buda za ta shiga, in za ta shiga sai an yi addu'o'in shiga, in za ta fita sai an zo an fitar da ita. Da wa shigar da ita? Dama dalilin shigar ta mutuwa, dalilin fitar ta kuma ƙara kwanakin da Allah ya ɗora mata. To kaga babu wannan abubuwan kenan. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika.